A fahimta zaka ga aya ɗaya za a jawo a Qur'ani, da shi da Imamu Malik ɗin sai su saba a fahimta. Aya ce guda ɗaya, amma fahimtar al-Imamu Malik daban, fahimtar al-Imamu Shafi'i daban, fahimtar al-Imamu Abu Hanifa daban, fahimtar al-Imamu Ahmad bin Hanbal daban, kuma aya ɗaya aka jawo. Wani lokaci nakan yi ƙoƙari in kawo mana misali da wannan dan kar mu manta. Da Allah yake cewa idza kuntum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi. In kun tashi yin sallah ku wanke fiskokinku da hannayenku zuwa gwiwan hannu. Amma a wajen taimama walam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydiyakum minhu. A wajen alwala da ruwa Allah ya ce ku tsaya a gwiwan hannu. A wajen taimama Allah bai ayyana inda za a tsaya ba. Al-Imamu Malik ya ce in Allah bai ambata inda za a tsaya ba akan hannu, to a kwiɓin hannu ne ake tsayawa nan. Ya ce saboda as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma, mai sata namiji da mace ku yanka hannayensu, Allah bai ce inda za a tsaya ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mana ishara ga inda za a yanke nan. Saboda haka a taimama ma tunda Allah bai ce inda za a tsaya ba, sai ya ce sai mu yi amfani da wancan nan kenan za a tsaya kawai. Shi yasa a wajen Malikiya, a wajen Imamu Malik, in ka zo taimama ka shafa hannayenka zuwa kwiɓin hannu, ka sauke farillan shafa da yake kanka. Shafan da za ka yi zuwa gwiwa farilla, wato sunna ne. Amma a wajen al'imamu Shafi'i ba haka ba ne. Shi a wajensa tunda Allah ya riga ya yi bayani wajen alwala da ruwa nan za ka tsaya, to ba sai ya sake maimaita maka wajen taimama ba. Kawai in ka zo taimama ma ka ɗauki formula a can, ko mu gane ba? Kawai in ka zo, tunda ya maka a wajen alwala da ruwa a nan za ka tsaya, kawai in ka zo taimaman ma nan za ka tsaya. Shi yasa a wajen al'imamu Shafi'i idan ka zo taimama wajibi ne shafanka daga nan har nan, ba kamar Malikiya inda za ka tsaya a nan a ce shafan yayi ba. A jikin wani aya? A jikin aya ɗaya suka yi irin wannan fahimta, kuma kowa sai ya kawo maka dalilinsa. Haka ne ko? Koma akan ridda, nan ma haka ne. Da Allah yake cewa man yartadid minkum an dinihi fa yamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. A wajen al-Imam Malik, ayar tana ɗauke da laifi biyu, sakamako biyu. Wa man yartadid minkum an dini, wanda ya ridda ya bar addinin sa, laifi na farko. Fa yamut wa huwa kafirun, laifi na biyu. Me ya sakamakon wa man yartadid minkum an dinihi, wanda ya ridda ya bar addinin sa? Sai ya ce fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, wadanda ayyukan su sun rushe duniya da lahira. Me ya sakamakon fa yamut wa huwa kafirun? Ya ce fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, wayannan yan wuta ne kuma masu dawwama ne a cikin wuta. Kenan a wajen al'imamu Malik, wanda ya ridda ya bar addininsa, aikinsa duka ya rushe. In ya dawo cikin musulunci sai ya sake sabon aiki. Wancan aikin kan ya tafi, ba zai taɓa dawowa ba. Amma a wajen al'imamu Shafi'i ba haka ba ne. Shi a wajensa wa man yartadid minkum an dinihi fayamut sharaɗi ne. Wanda ya ridda ya bar addininsa kuma ya mutu yana kafiri, kuma ya mutu, wannan sharaɗi ne, ya mutu yana kai. Amma na idan bai mutu ba sai ya sake dawowa cikin musuluncin, to aikin ma zai sake dawowa. Saboda ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, Allah yana mayar da munanansu su koma kyawawa. A jikin mai aya guda ɗaya, a lura yadda ake fahimta. So haka haka in ka koma cikin hadisan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, su ma zaka ga malamai yadda suke fahimta na waɗannan hadisan. Sai kaga hadisi guda ɗaya malamai sun masa fahimta iri daban-daban. To yana da kyau mutane su dawo a samu sassauci, a samu sassauci. Ba ana nufin cewa sai mun haɗu da kai ta kowane ɓangare ba. Damanmu, hagunmu, gabanmu, bayanmu sai ya haɗu, shi yake nufi da haɗin kai ba. Babu. In mutum ya ɗauki irin wannan fahimta, to ya ɓata fahimta. Da bakinka idan an tambaye ka ya kake fahimta da mashabar Malikiya, zaka ce eh, mashaba ce mai kyau. In an tambaye ka ya kake fahimtar mashabar Shafi'iyya, zaka ce mashaba ce mai kyau. In an tambaye ka ya kake fahimta da mashabar Hanabila, zaka ce eh, lalle mashaba ce mai kyau. Idan an tambaye